Kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Masu kallonmu, a wannan rana za ku ga mun fito a daidai wannan lokaci domin ta kama dole mu fito mu muku bayani a daidai lokacin da muke amsan kiraye-kiraye na waya daga sassa daban-daban na ƙasar nan da kuma wajen ƙasar nan. Domin mutane suna ta kiraye-kiraye a wayar tarho, suna tambaya akan wato rasuwar da Allah ya yi wa mahaifiyar Autan Ɗan Bunza. Mutane suna ta kira masoya Autan Ɗan Bunza kuma masoya wannan wasa na damben gargajiya, suna ta kiraye-kiraye daga jihohin ƙasar nan da kuma har ma wajen ƙasar nan, domin suna tambaya cewa an ce musu Allah ya yi wa Autan Ɗan Bunza rasuwa. To wasu suna so su ji daga gare mu domin suna ganin cewa mu muke da kusanci da waɗannan 'yan wasa, domin idan suka ji daga gare mu to shine za su tabbatar cewa gaskiyar abu da kuma rashin gaskiyar abu. To magana ta gaskiya, wannan shine dalilin da yasa za mu fito mu yi wannan bayani domin mutane mu ƙara sanan musu cewa lallai ba wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba. Wasu sun san cewa lallai mahaifiya Autan Ɗan Bunza ce ta rasu, wasu kuma ba su sani ba, suna so su ji daga gare mu. To kamar yadda kuka sani kuma za ku ji yanzu, ba Autan Ɗan Bunza ne ya rasu ba, mahaifiyar Autan Ɗan Bunza ce Allah ya mata rasuwa. Mahaifiyarmu Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mata, ya sa ta huta, Allah ya ji kanta da rahama. Na san masoya Autan Ɗan Bunza, kamar yadda ku sani, yaro ne mai matuƙar tarbiyya da biyayya. Wannan hakan ya sa ma mutane daga sassa daban-daban suke kiraye-kiraye na waya domin suna so su ji cewa an ce musu Autan Ɗan Bunza ne ya rasu. To ba Autan Ɗan Bunza ne ya rasu ba, mahaifiyar Autan Ɗan Bunza ce Allah ya yi mata rasuwa. Kuma masu kallo, zan muku wani albishir ma a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, Autan Ɗan Bunza yaro ne mai ladabi da biyayya ga kowane ɗan dambe, daga kowane ɗan kallo ɓangaren kudu, arewa da kuma gurmaɗa. Babu wanda Autan Ɗan Bunza ya bari wajen yi masa ladabi da biyayya, yana ba mutum girmansa daidai gwargwado, ko da ba ɓangaren sa kake ba. To albishir da zan muku shine wannan bawan Allah da muke tare da shi a nan jihar Nasarawa, wato mai gidan damben jihar Nasarawa Idris Ɓamɓarewa, ya duba ya ce to a rasuwar da aka yi wa Autan Ɗan Bunza kamar mu aka yi wa rasuwar nan. Hakan ya sa ya ce to na sa wa Autan Ɗan Bunza ajo ranar Ladin nan a gidan dambe na, domin Autan Ɗan Bunza ya je ya ci gaba da wato tallafawa marayun da yake riƙe da su. Wato Autan Ɗan Bunza, idan ba ku sani ba ma, abin da zan gaya muku shine bayan Autan Ɗan Bunza kowa san cewa yana da iyali, kuma ga mahaifiyarsa yana tare da ita, shi yake riƙe da ita, kuma akwai yara waɗanda Autan Ɗan Bunza yake riƙe da su, ƙanninsa da kuma 'ya'yan 'yan uwa wanda Autan Ɗan Bunza yake riƙe da su. To hakan yasa wato shi Idris Ɓamɓarewa mai gidan damben Marbanyanya ya ce ya sa masa aju a wannan Ladi a gidan dambensa da ke Marbanyanya domin ya tallafa masa. Kamar yadda ku sani, wato Ɓamɓarewa dole ne a yabi mutum idan mutum ya yi abin yabo. Ɓamɓarewa dai yana irin wannan ƙoƙari wajen ya gaya wa 'yan damba ajo domin ya tallafa musu. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya ya yi wa wato Ramadan Garba Ramadan ajo a wannan gidan dambansa, domin idan ba ku manta ba, Ramadan ba gidan dambansa yake wasa ba, amma dai lokaci ba lokaci Ramadan yana zuwa ya masa ya wasa a gidansa, amma a wanda lokacin da ya sa masa ajo ba gidan dambansa yake wasa ba, amma ya sa masa ajo ya kirawo shi domin jinya da yake ta hannu, ta ciwon hannu, ya kira shi ya sa masa ajo, kuma Allah subhanahu ta'ala ya sa Ramadan ya samu alkhairi bakin gwargwado. To mune maka godiya Ɓamɓarewa, Allah ya saka maka da alkhairi. Irin wannan ƙoƙari da kake, Allah ya maida maka, Allah ya sa kuma ƴaƴanka idan sun taso su ma su samu wanda zai musu irin wannan abin alkhairi da kake yi. Kuma Allah ya ji kan iyayenka, mahaifinka da ya rasu Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Irin wannan ƙoƙari da kake yi dole ne a yaba maka, domin an ce yabon gwani ya zama dole. Duk wanda yake irin abin yabo dole ne mu fito midiya mu yaba masa, domin wasu ma su koyi da irin abin da shi Ɓamɓarewa yake yi. Domin irin wannan ajo da ka sa wato shi Autan Ɗan Bunza a daidai wannan lokaci abin a yaba maka ne. Kuma masu kallo, Ya kamata a tafa ma Idris Umar Ɓamɓarewa irin wannan namijin ƙoƙari da yake yi. Ɓamɓarewa, muna maka wato jinjina da irin wannan ƙoƙari da kake a watan ɗan banzare ka sa masa ajo a wannan ladi a gidan dambanka. Kuma kamar yadda na gaya muku, yanzu yanzu na gama waya da autan ɗan banza, ya shaida mun tabbas zai zo da Ramadan Garba Ramadan a wannan ranar ajo nasa. Kuma akwai shahararrun wasanni. Kai, ba zan da ya cika ku da surutu ba, na san kun san autan ɗan banzare an ce mai matasa. Kun san aka ce mai matasa, to dole ne ranar rufe matasa su zo su gwangwaje wasa a wannan gidan dambe da su ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Kamar yadda kuka sani, Ramadan Garba Ramadan zai zo, kuma za mu kawo muku fira da shi a wannan zaure namu. Domin wannan ajo kamar za mu iya cewa ajo ne na ma 'yan damba gaba ɗaya, ba ma ajo ne na Jamus kawai za mu ce ba, ajo ne na kudu, arewa da gurmaɗa, domin ita rasuwa tana kan kowa. Kuma na san 'yan dambe, kamar yadda na gaya muku, a watan ɗan maza ba shi da abokin faɗa a ɓangaren 'yan wasansa. Ba za ka ce yau ga ɗan abun da ɗan autan ɗan baza yake faɗa da shi a cikin 'yan dambe. Don haka na san 'yan dambe za su yi zubar gade, ko in ce zubar gado, a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa ranar Ladin nan, domin su zo su ga sun taya autan ɗan Bunza juyayi na rashin da Allah ya wa wato ya masa, wato na mahaifiyarsa. Za mu ci autan ɗan Bunza mane maka ta'aziyya. Allah ya ji kan wannan mahaifiya taka, Allah subhanahu wata'ala ya sa ta huta, Allah ya sa aljanna makomarta, Allah subhanahu wata'ala ya sa kai kuma waɗanda aka bari a bayanka zaka ɗauki ɗawainiyar su, Allah ya baka abin da zaka ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar su. Allah ya ji kan mahaifiyarka, Allah kuma ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Kamar yadda kuka sani, wannan ladi shine ɓanɓara ɗin ya sa masa ajo, kuma akwai shahararrun wasanni wanda za a fafata. Ba dan da ya cika ku da suru, kuma ba zan ce zan kawo muku ba, za mu kawo muku shi Umar Idris Ɓamɓarewa wannan zaure domin ku ji daga gare shi irin gumurzun da za a yi ranar ladin nan a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa ranar ajan autan ɗan Bunza. Kamar yadda na gaya muku, Ɓamɓarewa mutum ne mai matuƙar ƙwazo, domin irin wannan ƙoƙari da yake na sawa 'yan dambe ajo, za mu ce Allah ya saka maka da alkhairi, Allah sa ya zama kai ma ka samu masu yi maka ko da bayan baranka. Allah ya ji kan iyayenka, ya ji kan iyayenka kuma ya gafarta musu. Kamar yadda kuka sani, ranar wannan ajo akwai shahararrun wasanni. Na san dai bara dan kallo bara mu tambaye ku, ku gaya mana a comment section wanne wasa da wanne wasa kuke so a fafata a wannan gidan dambe ranar ajan autan ɗan Bunza. Na san dai akwai ɗan Alin ɗan Shago a wannan gida, akwai Dogon Sisko a wannan gidan dambe, akwai Ramadan ɗin kansa, akwai Bahagon Ramadan zai zo wannan gidan dambe, akwai Yar Mage zai zo wannan gidan dambe, akwai Ushu Shagon Inda a wannan gidan dambe, akwai Garkuwar Kurma a wannan gidan dambe, akwai Dogon Sarƙa a wannan gidan dambe. Wato Dogon Sarƙa na ɓangaren Gurmaɗa, shi ma Garkuwar Kurma na ɓangaren Gurmaɗa. Akwai Autan Ebiyat a wannan gidan dambe, kuma na san muna sa ran in Allah da Alhassan Garkuwan Baban 'yan sanda shi ma zai zo wannan gidan dambe. Don haka ranar ajan autan ɗan Bunza. Da haka masu kallo, muna so ku gaya mana da kanku wanne wasa kuke so ku ga an haɗa muku, kudu, arewa da Gurmaɗa. Ku gaya mana a comment section ɗinku domin mu ji, mu bi ra'ayinku, mu ji wanne wasa ya kamata a haɗa mu. Kuma in Allah da abin da kuka gaya mana shi za a haɗa muku wannan alƙawari, domin ku masoyanmu ne, mu ma masoyanku ne. Abin da kuke so shi muke so, abin da kuke wasan da kuke so ku ga an haɗa, in Allah da shi za mu yi ƙoƙari mu ga mun gaya masu waɗannan gidajen dambe an haɗa shi. Masu kallo, irin wannan ƙoƙari da Idris Ɓamɓarewa yake yi, masu kallo ku ci gaba da tafa masa domin namijin ƙoƙarin da yake yi. To masu kallo, kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuka saba, kuma ni da zan kawo muku wannan wasa a wannan ladi ta a ranar ajan autan ɗan Bunza, sunana Aliyu Muhammad, kuma za ku bi tashar mu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya a wannan rana. Shafinmu na YouTube kenan, sai shafinmu na Facebook mai suna Matatar Gaskiya, shi ma ku yi following domin kallon wasan da za a fafata kai tsaye, da kuma tashar mu ta TikTok mai suna Matatar Gaskiya, haka tashar mu ta Instagram mai suna Matatar Gaskiya, haka tashar mu ta Twitter mai suna S, ita ma mai suna Matatar Gaskiya, za ku yi following Domin kallon wasan da za mu kawo muku ranar kai tsaye ranar Ladi a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marban Yanya a Yantifa. Da haka masu kallo, za mu iya cewa kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya bar ku ranar ajin Autan Ɗan Bunza, marayan Allah, wanda Allah ya mahaifiyarsa rasuwa, kuma Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Umar Idris Ɓamɓarewa, kai kuma Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya kare wannan lada kabarin iyayenka, Allah ya ji kan mahaifanka, Allah kuma ya saka maka da alkhairi. Duk wanda yayi za mu faɗa insha Allah rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.